إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Discotheque Islamic ta Abdulrazak mai kaset da ke arewacin Kofa 17 bisa hanyar LDB kamun kasis na harko. Lambar waya 96 39 78 21 na sanar da al'umman Maraɗi da kewaye cewa sun kawo carte memoire masu ɗauke da wa'azoji da karatuttukan littattafai na tahi da gidanka. Fannin wijiga akwai Malam Abubakar Ibrahim Maraɗi cikin darussansa na Akhdari, Ziya, Risala da Ishmawi. Ga Sheikh Jafar da tafsir Kamil, haka da laccoci 135. Akwai karatun Bulugul Maram, Sufatu Sala da Umdatul Ahkam. Akwai Sheikh Albani Zaria, shi ma wijiga, da Sheikh Aminu Daurawa, Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, sai Dr. Umar Sani Rishiyar Lemo.
Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ba sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi.
Memoir de giga akwai su masu ɗauke da wa'azoji da karatuttuka na aikin haji, gamsassun bayanai kan arkanin Islam cewa da sallah, zakka, haji da azumi, ga ruqiyya da karatun Alkur'ani, magunguna a musulunci, selection na wa'azojin malamai kala-kala, selection na wa'azoji tsahi da sabbi tare da makabaloli, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa har da sahabbai. Akwai batun kasuwanci da maganar bashi, haka da zalunci, zamantakewa aure, ga selection na wa'azojin malamai kala-kala na kallo da na saurare har da abubuwan al'ajabi. Akwai tambayoyi zalla na malamai, tarbiyya, haƙƙin iyaye kan 'ya'yansu, zamantakewa aure, guzurin ma'aurata, yadda ake sallah da gyaranta, wanka da tsarki. Fannin ɗalibai masu neman ilimi akwai carte memoire masu ɗauke da karatuttuka na littattafai kala-kala. Akwai clé USB waɗanda aka cika da wa'azoji bidiyo na kallo ga tele. Haka akwai selection na malamanmu na gida.
يعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا.
A wajen maganar kira'a, Discotheque Islamic ta Abdulrazak mai kaset ta tanadi carte memoire 'yan shiga masu ɗauke da kira'a zalla ta malamai kala-kala kamar su Abdulrahman Sudais, Shuraim, Alarama Khamis Maradi.
Alƙur'ani Allah ya saukar da shi izu 60, izu 60, ka mutu baka iya ko izu ɗaya ba, kai ka san za ta ɓaci maka. Izu 60 ka mutu baka iya ko izu ɗaya ba, ai Ƙur'anin ko na gidanku ne baka kyautata mutanen gidanku ba. Izu 60, izu 60 a ce baka iya izu ɗaya ba.
Sannan dabbin ku da makarantar ha a gida sun kawo dekodar da karta na Sunna TV.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم.
Duk inda kuke, Discotheque Islamic Sunna na iya tura maku kastoci ko carte memoire in kun sayi, amma ku za ku ɗauki nauyin aikawa. Kada ku manta, Discotheque Islamic ta Abdulrazak mai kaset na cikin garin Maradi, arewacin Koha 17 kamun kasus na harko. Lambar waya 96 39 78 21, sai kun zo.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح.
اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين، وأنت أصدق القائلين، ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد والشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاء ومحمد صلى الله
Girman shi min indillahi, kuma littafin daga wurin wa? Daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Musaddiqul lima ma'ahum, shi littafin yana mai gaskantar da abin da ke tare da ahlul kitabi. Alqur'ani bai zo ya ce gaba ɗaya at-taura ba haka take ba, ƙarya ce, bai ce ba, bai ce linjila ƙarya ce ba. Sai dai ƙur'ani littahi ne da ya zo daga bayansu, dole akwai abin da za a sokewa cikinsu. Wa kanu min qablu, da gabanin a saukar da ƙur'ani, gabanin a aiko manzon ƙarshe, yastaftihuna, suna neman Allah ya taimake su, ya agazo musu, ya taimake su da annabin ƙarshe, ya taimake su alallazina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. Suna cikin wannan addu'a, falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin nan da suka sani ya zo musu, abin da suke ta roƙo Allah ka musu, sai aka kawo shi ba ta yadda suke so ba. Su tsammanin su Allah zai hiddo annabin ƙarshe cikinsu, sai Allah hiddo annabin ƙarshe ba inda suke tsammani ba. Wannan shine lokacin da abin nan ma arafu, abin da suka sani da ya zo musu, maimakon su yi imani, kafaru bi, sai suka kafirta, sai suka kafirta. Kaga wato yanzu girman kansu ne da hasada su ta kai su ga kafirci. Fala'anatullahi alal kafirin, akwai la'anta Allah akan kafirai. Kenan da gaskiya ce zalla suke so, to ai da ta ko ina annabin ƙarshe ya bayyana sai su bi shi. Saboda haka ita gaskiya in ka ganta, ko ga wa ka ganta, ko ga maƙiyinka ka ganta, karɓarta sai ka tsira. Amma in dai yana maƙiyinka ka ƙita, to kuma sai ka halaka. Saboda haka wato kullum abin da ya halaka ahlul kitabi wato girman kai ne, girman kai da hasada shine ya kai su ya baro su. Bi isa mashtarau bihi anfusahum, Allah ce tir da abin da suka sai da rayukansu da shi, domin sun sai da rayukansu ne da kwaɗan wani abu na duniya, ganin cewa in suka bi wannan annabi ai ga wa'anda ke musu biyayya ko kuma ga bayansu sun komo sun kaskanta kenan. To sai Allah ya musu tir, ya ce tir da abin da suka sai da rayukansu da shi, an yakfuru bima anzalallah, sun kafirce da abin da Allah ne ya saukar da shi. Bagayan dan hasada, wato bagayan nan dan zalunci, to zalunci irin na hasada, dan suna hasadar an yunazzilallahu min fadalihi ala man yasha, hasada wato Allah ya saukar da falalar shi ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayin shi. Allah shi ke zaɓen wanda ya so ya bashi falala daga cikin bayin shi. Wannan ko me ya jayo musu? Fa ba'u bi gadabin ala gadabin, wata sai suka dawo da wani irin hushi akan kuma hushi, domin Allah ya yi hushi da su saboda sun ƙi gaskiya.
Allah ya yi hushi da su saboda sun saki attaura, sun ƙi aiki da ita. Allah ya yi hushi da su saboda sun ƙi bin annabin ƙarshe. Walil kafirina azabun muhin, ga kafiran nan akwai azaba mai wulakantarwa. Allah kare mu, Allah tsare mu. Kullum in aka ce Yahudawa, Bani Isra'ila, Ahlul kitabi, to sai mu kan mu ɗauki abun mu azama ƙabilar su kaɗai. A'a, abun ga ɗabi'a shike, saboda in ka yi ɗabi'a ta irin ta Ahlul kitabi, ka yi ɗabi'a irin ta Yahudu, to ka zan Yahudu. In ka yi ɗabi'a irin ta Nasara, ka zama Nasara. Su kuma wanda a cikinsu ya yi ɗabi'a ta musulmi, ya yi imani, ya ji tsoron Allah, shi an musulmi. Wato abin ba daga wajen tsarin halitta shike ba, daga aikinka ne da halinka da ɗabi'arka. Allah subhanahu wa ta'ala tafsiri: walamma ja'ahum kitabu, wato lokacin da Alqur'ani ya zo musu, an yi mai nakiratu litta'zim, nakira saboda girmamawa. Kitabu ɗin nan min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gaskantar da abin da ke tare da su, min at-taurati, na daga at-taura. Jawabu lamma, wato kadzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Ai lokacin da abin nan da suka sani ya zo musu, ko kuma lokacin da babban littafi ya zo musu daga wurin Allah, maimakon saddaquhu, a'a, kadzabuhu, sai suka ƙaryata littafin Allah, sai suka ƙaryata wannan littafi. Wa kanu, sun kasance, min qabli, gabanin zuwan littafin, addu'a suke, yastaftihuna, suna neman buɗi, yastansuruna, suna neman taimako daga wajen Allah, Allah ya taimake su, alal ladina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. Ay yaquluna, suna cewa, Allahumma ansurna alaihim, ya Allah ka taimake mu akan kafirai, bin nabiyil mab'usi akhirid zaman, wato da annabi da za a aiko shi a ƙarshen zamani. Suna cikin wannan addu'a sai Annabi Muhammad ya bayyana. Kaga yanzu abin da suke ta addu'a ya samu. Amma falan ma ja'ahum ma arafu, lokacin da ya zo musu abin nan da suka sani, min alhaƙi, na gaskiya, bai ƙaryata su ba. Wa huwa bi'satin nabi sallallahu alaihi wasallama wa sifati, shine aiko annabi da sifofin shi. Maimakon imani, kafaru bi, sai suka kafirta da shi, hasadan, saboda hasada, wa khawfan ala riyasa, da tsoron kashin gabanci ya kubce musu. Shi ma nan wa jawabu lamma al'ula dalla alaihi jawabu saniya, shine dai kafaru bihi, kama bayyana, kama yadda muka bayyana can baya, ko kazzabuhu ko kafaru bihi. Fala'anatullahi alal kafirin, akwai la'anta Allah akan wa'annan kafiran. Bi isa mashtarau bihi anfusahum, ai tir da abin da suka sai da rayukansu da shi. Ma'ana haddaha min as-sawabi, rabon da ya kamata su samu na lada sai suka saida ga duniya. Wato ma na kira ce bi ma'ana shay'an, wannan abin da suka saida ransu da shi, wato zargi ne wannan bi'isa. Ay wal makhsusu bi zambi an yakfuru bima anzalallahu, ai kafirtar su, ai kufuruhum, shi aka zarga, kafircin su, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, wato min alqur'an, na daga alqur'ani, bagayan, wato dan zalunci ko kuma dan hasada, wato maf'ulun bihi ne, liyakfuru ai hasadan, dan hasada, ala an yunazzila Allah, akan Allah ya saukar, wato yanzilullahu fa yunazzilullahu, wa qira'a guda bagayan an yanzilullahu, an yanzilallahu, ko kuma an yunazzilallahu, dan hasadar Allah ya saukar, min fadalihi, daga falalashi, wato ya saukar da alwahayi, wahayi, alaman ya sha'u, ga wanda ya so, wato ya zaɓo risala ga manzonci, min ibadihi, daga bayan shi. Faba'u, sai raja'u, suka dawo, bi gadabin, da wani irin hushi, min Allah, daga Allah, bi kufurihim bima unzila, ko kuma bima anzala, saboda kahirta su da abin da Allah saukar. Wattankiri litta'azim, an yi na kira nan wato saboda girmama, wato girmama abun nan, wato bi gadabin kenan, girman hushin da Allah ya da su ne.
Ala gadabin, akan wani hushi kenan, istahaqquhu, wanda suka cancance shi, min qabl, tun gabani, bi tadayi at-taurati, dama sun tozartar da at-taura, sun riga sun samu wani hushi can, sai suka ƙara samun wani hushi a lokacin da ba su bi alƙur'ani ba. Wal kufur bi Isa, suka kafirta da Annabi Isa. Kaga kafirci na biyu kenan. Ga hitan dai ba su bi Annabi Musa ba, kuma suka kafirce ma Annabi Isa, sannan Annabi ya zo suka ƙara suka kafirta. Kullum da kaji an ce gairil magadubi alaihim, to Yahudu ne da wanda ya bi irin hanyar su. Walil kafirina azabun muhin, kafirai na da azaba mai wulakantarwa, zu ihanatin, ma'abuciyar wulakanci. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Barakallahu fik, Alaramma, kana jin ƙarfi fa, Allah karɓa. To, wa iza qila lahum, nan ne ko? Idan aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah saukar, ƙalu, sai su ce, ah, a nu'minu, za mu yi imani, bima unzila alaina, ai za mu dai yi imani, kun gane, za mu dai yi imani bima unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu. Ma'ana za su dai yarda da nasu, nasu ma ba yarda su kai da shi ba 100%, wurin da ya musu daɗi nan suka yarda da shi. Wa yakfuruna bima wara'a, suna kafirce ma abin da ya zan koma bayan wanda suke so. Abun nan kuma da aka ce su yi imani da shi, wa huwal haqqu, shine gaskiya tabbatatta, musaddiqan lima ma'ahum, kuma gaskiyar mai gaskata abin da ke tare da su, ba a ce abin da suke a kai ba ƙarya ne. Adalci irin na musulunci. Kulto yanzu ce musu, idan kun ce kun yi imani da abin da ke tare da ku kuma kun yarda da shi, to falima taqatuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah? Mutumin da iya ɗaukan makami shi kashe annabin Allah, to wannan zancen imani gare shi ai kaga ko tasowa bai yi ba. Min qabl, tun gabani sun kashe annaba, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya da sauran wasu annabawa. Ka tambaye su ka ce falima taqatuluna anbiya Allahi min qabl, dan me kuke kashe annabawan Allah tun gabanin haka, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minnai kuke. Ashe ce wasu sun yi imani da abin da dai aka saukan musu ma ƙarya ne, ba su yi imani ba da shi. Da sun yi imani da shi, to da ba su kashe annabawan Allah. Misali, walaƙad ja'akum Musa, haƙiƙa Musa ya zo muku, bil bayyinati, da hujjoji, hujjoji babu irin abin da ba su buƙata na hujja ba, Allah bayyana musu. Sun mattakhastumul ijila, maimakon su bi wannan hujjojin da Annabi Musa bayyana musu, Annabi Musa ya yi ɗan balaguro na kwana 40, amma kamin ya dawo, ittakhastumul ijila, sai kuka riƙi ɗan maraƙi, sai suka kama bautar ɗan maraƙi. Samiri ya ja hankalinsu, duk suka zan mushrikai sai ‘yan kaɗan cikinsu. Min ba'dihi, bayan Annabi Musa, wa antum zalimuna, kuna masu zalunta kawunan. Wa izi akhadna misaqakum, ku tuno lokacin da muka riƙe alƙawalinku, wa rafa'ana fawqakum tura, muka ɗaukaka duci birbishinku, Allah ta'ala ce musu khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka baku cikin Attaura, ku riƙe shi da ƙarhi, wasu ma'u, kuma ku saurari abin da ake hidi maku. Ƙalu, sai suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, mun ƙi, mun ji mun saba. A'a, maimakon sami'ina wa aɗa'ana, kaji sami'ina wa asaina, izgili ma sun kaina. Saboda mi? Wa ushribu fi qulubihimul ijla, an riga an shayar musu da son maraƙi cikin zuciyarsu, cikin zukatansu, bi kufurihim, saboda kafircinsu, har an sa musu son bautar wannan maraƙi, an raba su da bautar Allah. Kul, ce bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tir da abin da imanin kuke ba ku umarni da shi, in kuntum mu'minina, har in ma da gaske na in mu'minan kuke. Kaga kenan ba mu'minai ba ne. Saboda haka imani baya umarni da bauta ma wani Allah, imani baya umarni da mugun aiki. Kullum imani shine zai sa kai aiki na ƙwarai. Imani haiho ɗabi'u na ƙwarai shike, bai haiho miyagun ɗabi'u. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa iza qila lahum, idan aka ce musu, sharh tafsir, idan aka ce musu aminu bima anzalallahu, ku yi imani da abin da Allah ya saukar, min alqur'ani, na daga cikin alqur'ani, wa gairihi, da wani shi. Qalu, sai su ce a nu'minu bima unzila alaina, muna dai imani da abin da aka saukar a gare mu, ai at-taurat, muna imani da at-taura, wala nu'minu bima unzila ala gairina min alqur'ani, ba za mu yi imani da abin da aka saukar ga wani mu ba daga alqur'ani. Wa yakfuruna, suna kafircewa, wawu lil hali, wato alhali suna kafircewa, bima wara'a, da abin da ke bayan shi, ai yakfuruna bima siwa Taurata, suna kafirce ma har abin da ba at-Taurat ba, au bima unzila ba'daha, ko kuma duk abin da aka saukar a bayanta, min alquran, daga alqur'ani. Wa jumlatu yakfuruna halan, ita wannan jumla ta yakfuruna duk tana cikin halan, wato alhali ko suna kafirce ma wato abin da aka saukar bayan at-taura, wato wa huwa al-haqqu, alhali ko gaskiya ne shi abin da aka saukar, halan, wato musaddiqan, mai gaskantawa, halan saniya mu'akkada kenan, wato mai ƙarfafawa, wato mai gaskiya ne, lima ma'ahum, musaddiqan, mai gaskantawa kenan, alhali yana mai gaskata, lima ma'ahum, abin da ke tare da su, wato at-taura. Kullahum, ce musu, ilzaman, wato don luzumta musu magana, wa bayanan, dan ƙarin bayani, li kufrihim, ga kafircin su, bit taurati, da at-taura, allati idda'u al-imana biha, wadda suka yi da'awar imani da ita. Ka tambayi suka ce falima taqatuluna anbiya Allahi, to dan me kuke kashe annabawan Allah? Ai qataltum, kuka kashe, anbiya Allahi, annabawan Allah, min qabl, tun kamin, qabala nuzulil qur'ani, kamin sauka alqur'ani. In kun yi imani da attaura, attaura ba za ta taba umurninku, saboda attaura littafin annabawa ne, duk sun yi imani da ita. To saboda kenan kashe wani annabi daga cikin annabawan Allah kafirce ma Allah ne. In kuntum mu'minina, inda gaske ne ku mu'minai ne, to dan me kuke kashe annabawan Allah? Kenan in kun yi imani da attaura. Wa qad nuhitum, haqiqa nuhitum, an hane ku, fiha, cikin ta, ala an qatalihim, ga ku kashe wani annabi. Wal khidabu, wagga magana an yi ta, lil mawjidina, ga waɗanda suke nan, fi zamanin nabi, a zamanin annabi. Kenan na zamanin manzon Allah su ne ake ma wagga magana, amma waɗanda suka rayu da Annabi Musa, to su waɗanda suka aikata wa'anga abubuwa da ake zance nan, wata su sun riga sun wuce. Su kuma abin da yasa ake tuhumar na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yarda suka yi da abin da wa'ancan suka aikata, ai bima fa'ala aba'uhum, dan abin da wato saboda yarda su da abin da uwayensu suka aikata, liridahum bihi, da yarda su da shi. Wa zalika yunafil iman, wannan yana kore imani. Sannan kuma wa aidan, har yanzu dai, laqad ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo muku da hujjoji, mu'jizoji, kal asa wal yadi wa falaqil bahari, kamar sanda, kamar hannun shi mai zama mai yin haske, sanda mai zama maciji, Wato keta teku, ya buga sandar shi, abin nan suka samu hanya cikin teku, wato suka tsira daga Fir'auna. Sun mattakastumul ijil, sannan duk kuka riƙi maraƙi. Kaga duk na zamanin Annabi Musa ne ake magana. Kuka riƙe shi abin bauta min ba'adihi, bayan tahiyar Annabi Musa, min ba'adi zihabihi ila miqat, wata bayan tahiyar Annabi Musa zuwa miqati, wa antum zalimuna, kuna masu zalunci. Saboda haka a tun lokacin da ma Annabi Musa aka ce mai ya zaɓa daga cikin Bani Isra'ila, ya zaɓi wa'anda an zaɓaɓɓu cikin mutanen shi, ya zaɓi na ƙwarai, ya tahi da su, a tahi za a zo can wajen miƙati, domin Annabi Musa Allah zai masa magana, su ma za su ji magana Allah, sannan za a ba Annabi Musa a taura. To zaɓaɓɓin ma da aka tahi da su, da aka zo da Annabi Musa ya ce musu to a nan ne wurin da Allah ya yi magana, sai suka ce kayi Musa, mu ba za mu yarda da ba za mu yi imani da kai ba, sai mun ji, sai mun ga Allah bayyane sannan mu imani da kai. Saboda haka to ina ta ga wanda ba zaɓaɓɓe ba, zaɓaɓɓen ya lalace, to ina ga wanda ba a zaɓa ba, ka auna ka ga yadda. Saboda haka har abada Yahudu ba Yahude ba zai yarda da musulunci ba asalin shi, ko da cikin ciki, ko da nan cikin mushiki, inda ya yahudantu sosai, dan ba ga kalan hata ba ne abin shiki, ɗabi'a ce irin ta Yahudu. Su ɗabi'a su shine ka san gaskiya ka ƙi yarda da ita, ka san gaskiya kai ma girman kai, kai ma gaskiya wayo, kaga kana da taka dubara ba za ka bi ta ba. Subhanallah, Allah tsare mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin tabbatar da cewa azzalumai ne dukkansu, sai wanda Allah shirye, illa qalilan minhum, ya togi a wani wuri. Wa haza kulluhu yadullu ala kadhibihim fi qawlihim nu'minu bima unzila alaina. Wannan abubuwan da suke aikatawa, wato na ƙin yarda da annabin ƙarshe da ƙaryata shi, da riƙon wasu abubuwan bauta irin bautan maraƙi, da yadda suka yi ta ba Annabi Musa wahala, duka wannan yana nuna wato ƙaryarsu wajen da a wacce su sun yi imani da abin da aka saukar musu, ba su yi imani da abin da ma aka saukar musu ba, da attauran ma ba su yarda ba, bale ma su yarda da Ƙur'ani. Sai ce wazkuru, kuma ku tuna aidan har yanzu, bima yadullu ala kazibikum, ga abin da zai nuna ƙaryarku, fi iddi'aikumul imani, ga da'awarku ta imani, bima unzila alaikum, ga abin da aka saukar gare ku. Iz akhazna misaqakum, lokacin da muka riƙi alƙawalinku, alal amali bima fit tawrat, ku yi aiki da abin da a cikin at-taura. Allah ya alƙawali da su su yi aiki da abin da a cikin at-taura, sai aka wajabta musu. Wasu na son su gwaggwabce, sai aka ce to dole sai kun yi aiki da attauran nan. Sai aka ɓaɓɓako wani ƙaton dutse aka yi kai gare su. In ba za ku yi aiki da attaura ba, wannan dutsen taushe ku za shi. Dole suka kama attaura. Wa qad rafa'ana fawqakum dura, muka ɗauko wani babban dutse kai gare ku. Hina imtana'atum min qabuliha, lokacin da kuka ƙi karɓa attaura, muka ce kuna sake, wasu na daga cikin ku da an sami wanda ba su karɓi gare shi ba, to abun nan dutsen nan zai faɗo ya taushe ku. Liyasqut alaikum. Wa qulna, muka ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarhi, bi jiddin wa ijtihadin, ku riƙe shi ƙwarai, ku riƙe shi tare da ƙoƙartawa. Wasu ma'uma tu'maruna bihi, ku saurari abin da ake muku umurni da shi, ku saurari abin da ake muku umarni da shi, sama'a qabulin, kuma saurare irin na karbawa, ba irin na na ji na ƙi ba. Ƙalu, sai suka ce, fihi iltifati min al-khitabi kenan ila al-ghiba, sai suka ce sami'ina qaulaka, mun dai ji maganarka, wa asaina, amma mun saba ma amarka, umurninka. Haga ma'dufun ala sami'ina kenan, muqawwalul qawla kenan, mun ji amma mun saba ma wannan magana taka. Saboda mi? Wa ushribu, wato an shayar, wannan isti'nafin kenan, an shayar da mi fi qulubihimul ijla, an sa musu tsananin son dan maraki, ba za su iya barin bautar dan maraki ba. Annabi Haruna yayi wa'azi har ya gaje yana cewa ku komo, ku taho, ku komo ga bautar Allah, ku yi haƙuri, Allah kaɗai ake bauta ma.
Amma sai suka ce kai, ba za mu gushe ba muna bauta ma wannan maraƙi hatta yarji'a ilaina Musa, sai Musa ya dawo gare mu. In ba Musa ya dawo ba, to bautan maraƙin nan ba za mu taɓa fasawa ba. Har sai da Annabi Musa ya dawo, aka ba Allah ba Annabi Musa labari cewa mutanen kawana can sun riƙi abin nan maraƙi abin bauta. Annabi Musa sai ya dawo husace, ya dawo da hushi, ya zo yana ta musu faɗa, ya kwaɗa ma Haruna, ya ce mai kabbar su suka lalace haka, suka yi ta bautar wurin Allah, kana nan. Annabi Haruna ya ce na iyaka ƙoƙari na, kuma na yi gudun in zo in raɓi wanda in zaɓe wanda suke tare da ni, ka ce na raba kan bani Isra'ila, hissa waɗanda ba su bauta ma maraƙin ba ma suna nan ciki, ba raba mun kazan biyu ba. Saboda haka da Annabi Musa daga baya da walam tarqum qawli, baka saurari magana ta ba. A lokacin nan ne wato Annabi Musa ya kira Samiri, ya ce Samiri, kai Samiri, wa ya umurce ka da wannan? Ya aka ka yi wannan? Me yasa ka aikata wannan? Ƙarshe Samiri da aka ƙure shi ya ce kawai ra'ayin shi ne ya gwada mai shi ƙera wannan maraƙin. Ya ce cinkaya ne ga abin da ba su yi cinkaya ba. Sai ni ɗebo wata ƙasa inda sauɗin wani abu na wani sauɗin wani manzo, an ce sauɗin wani mala'ika ne ɗebo abin nan, abin ƙasa inda wani mala'ika ya taka, to wannan abu ne shike shiddabarun da shike da shi. Sai aka ce misa kai haka? Ya ce wa kazalika sawwalat li nafsi, haka raina ya ƙawata mini in yi haka nan, haka ni ga ya kamata in aikata. Sai Annabi Musa ya ce to yanzu dai kai Samiri, daga yanzu da cikinmu da yanzu hita za kai, yanzu tsakaninmu da kai abin da za mu cewa shine la misasa, ba zancen shahakka, kakka shahi kowa ka kowa ya shahi ka. Daga nan sani inda kai, daga nan sai Samiri ya haukace. Samiri in an bai yarda ka taɓai ba shi yarda shi taɓi kowa, ba yarda kowa ya taɓe shi. In ka ka ta sama Samiri, Samiri ya yi daji ya halaka. Shi kuma wannan maraƙin nashi tun yana nan Annabi Musa sa aka ƙone shi sam, duka aka sheƙe shi cikin teku. Aka dawo da su ga cewa Allah ne kaɗai abin bauta, ku ba ku da abin bauta sai Allah. To kaji inda Annabi Musa ya dawo da bani Isra'ila bisan bauta Allah. Saboda haka lamarin su ƙwarai ne abu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala wato yana ƙara falkar da mu ne irin yadda wa'annan mutane suke da taurin kai, wato su bani Isra'ila. Suka ce sami'ina wa asaina amraka, saboda wa ushribu isti'nafin wata ci gaba fi qulubihim al-ijla, kamar an samu su son dan maraki cikin zuka, ai khalada hubbuhu qulubuhum, khalada hubbuhu qulubahum, son shi ya cuɗu da zukatansu, ko kuma khalada hubbahu qulubuhum, zukatansu sun cuɗanyi da son maraƙin, kama ya khalid sharab, kamar yadda ake cuɗanyuwa da abin sha, saboda mi bi kufurihim, saboda kafircinsu. Qul lahum, to ka ce musu, bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tir wannan abu da imanin kuke umarnin ku da shi, ai tir da abin da imanin ku yake umarnin ku da shi, ma'ana ba imanin ku ba imani ba ne, mugun imani ne. In kun ce shine imani, to tur da shi wanda ke umarnin ku da bautan maraƙi, in kuntum mu'minin, hamma in mu'minan kuke biha, wato kama za'amtum, kamar yadda kuke cewa in dai har kun yi imani da attaura, to tur da wannan imanin da kuna bauta ma maraƙi da shi. Alma'ana lastum bi mu'minina, ma'ana aya dai shine ku ba mu'minai kuke ba, li'anna al-iman la ya'muru bi ibadati al-ijl, imani baya umurni da bauta ma maraƙi. Wal muradu, duk abin da ake nuhi a nan, aba'uhum, uwayensu ake nuhi. Ai fa kazalika antum lastum bi mu'minin, haka kuma ba mu'minai kuke ba, bit taurati, da at-taura. Wa qad kazzabtum Muhammadan, kun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu biha la ya'muru bi takzibihi, imani da at-taura bai umurni da a ƙaryata Annabi Muhammad ko alama. Imani da annabi, ko imani da at-taura sa za shi ka gaskata alqur'ani, imani da injila sa za shi ka gaskata alqur'ani. Shi yasa duk malaman da suke biye da littafan 100% kuma dan Allah, sai Allah shiryar da su.
Amma anda suka ƙi yarda, suka ƙi imani, sai suka wato sai suka hambare, suka yi taima wasu, suka yi ta ƙirƙirar ƙaryayyaki suna rubutawa, suka shahe wasu hukunce-hukunce, ko dai cikin Injila ko dai cikin Attaura. Allah sauƙaƙe. Wato hikima ta Allah, shi Ƙur'ani sai Allah ba yayi wato wani irin tsaro cikin shi. Kun ga Attaura da Injila ana iya a rubuta fassarar su a ce su ne, sai a kawo ma fassarar Linjila a ce ma Injila ce. Wani malami ne zai zauna shi fassara ta da nashi yare, sai a ce littafin ne. Shi kuma wani ya ɗauka shi ma ya fassara a ce Attaura ce, wancan ya fassara a ce Linjila ce. Kaga fassara fassara ce duka. To shi ko Qur'ani in ka ce ka ɗauki fassara ita kaɗai, ka bar matanin shi zaman shi, ka ce ka ɗauki fassara, ittifaƙan fassara Qur'ani ba ta zama Qur'ani. Duk duniyar Qur'ani an yarda, duniyar musulmi ittifaƙan cewa in ka ɗauki tarjama ita kaɗai, babu baƙaƙen Alƙur'ani, tarjama kaɗai, to wannan tarjama ba ta zama Qur'ani. Saboda ita tarjama ko fassara, mai fassara yana iya shi kuskure, shina iya shi kuskure cikin fassarar shi, domin duk rigimar da ake yi ana yin ta ne cikin abin nan, cikin fassarori, amma ba a rigima wajen matanin Alƙur'ani. Nassin Ƙur'ani yana nan yadda shi. Ita ma fassara in an ka komo ga gaskiya ba za a yi dogo jayayyar ta ba, saboda duk in an ka yarda annabi shine alƙalin fassara, shine zai ba da ma'ana kowace aya, to kaga rigima ta kwanta. Amma in wancan malami ya ce bai yarda da duk kowane malami ba, shi zai ma Ƙur'ani sharha, shi zai bayanin Ƙur'ani, shi wani in yayi bayani wani na iya cewa ba haka nan ba ne, ba yadda ka faɗi ba ne, ni na hi ka ganewa ga yadda abu shi nan, za a yi ta rigima. Shi yasa in kuka duba akwai wato kalimomin Ƙur'ani, wato sai Allah subhanahu wataala ya sa akwai wasu kalimomi ba lugatan ake aiki da su ba, kamar sallah. Kaga yanzu in ka ɗauki as-salatu, sallah, yanzu kalimar sallah in ka dube ta za ka ga cikin harshen Larabci as-salatu lugatan addu'a'u, sallah a cikin harshen Larabci addu'a take nuhi. Sannan kuma as-salatu, sannan kuma tana nuhin yi ma annabi salati, kuma salati ana ce mishi shi ma as-salatu salati. Haruffan su ne, baƙaƙen su ne, ba su canza ba. Don haka in ka ce yusalluna, in ka so kana iya ka ce suna yin sallah, ko ka ce suna yin salati, duk ɗaya ne. Yusalluna sai abin da kai mai haɗi kake nuhi. In ka ce wajattun nasa yusalluna, in ka ce a abin da kake nuhi na sami mutanen nan suna salati, dole mai sauraren ka shayar da haka, kai da ka sa abin da kake nuhi, ka ce eh salati ne. In ka ce musu a'a sallah kake nuhi, to kaga kai ne a alƙalin wannan magana. To haka Qur'ani shike. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikun shi suna sallah ga annabi. Kaga in ka yarda da fassarar manzon Allah sai a ce ma to mi a fassarar yusalluna? In ka ce yusalluna suna sallah, sai a ce ina ka samu? In ka ce yusalluna suna salati, sai a ce ina ka samu? In ka ce yusalluna suna addu'a ne, sai a ce to ina ka samu? Saboda haka ashe kalimar Larabci in ta taho da ma'anoninta daban-daban, babu alƙalinta sai manzon Allah. Yadda mun ka yarda da Ƙur'anin nan, dole ne mu yarda kuma malamin shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya ce ma'ana wuri kaza ga yadda ga yadda Allah ke nuhi, to baka da wanda zai ce ba haka nan ba ne. Duk wanda ya ce bai yarda da sharhohin wato da manzon Allah ya ma Qur'ani ba, bai yarda kenan da sunna ba, to kahirta za shi. Saboda ni? Saboda rabin Qur'anin ne zai ajewa yanzu, nashi karambani ne, abin da lugar Larabci ta gwada mashi da shi shine zai zama annabin kan shi, shi ba Qur'ani ma'ana. Kun ga dole shi abu ne shi bi daji wake mai wahayi shi iya tabbatar ma kalimar da ke ɗaukan ma'anoni da yawa, wato cewa wannan wuri ma'ana kaza Allah ke nuhi. Za ka ga wani wuri an waɗi wani abu, su kansu Laraba sai abin shi ɗaure musu kai, saboda an waɗi wata luga, wata kalima sai ta ba da ma'ana da yawa cikin harshen Larabci. To yanzu cikin ma'anonin da yawa, in ba wanda ake ma wahayi ba, wa zai iya sanin abin da Allah ke nuhi cikin ma'anonin nan? Saboda haka yarda da sunnan manzon Allah dole ne. Duk wanda ya ce bai yarda da sunnan manzon Allah ba, to hakika ya aje Qur'ani.
Shi ma huta kan shi, ya aje Qur'anin, ya aje musulunci, komi bai yi. Yanzu shi najasa ne, shi bar taɓa Qur'ani, bai san Qur'anin ba, shi aji. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka Alqur'ani tsararren littahi ne, wa'annan haruffa nashi tsararru ne, surorin tsararru ne. To fassarar shi sunnan manzon Allah ita ma tsararra ce, ba ka iya cire ta. Dan in ka cire ta kamar kana nuhin a bar aiki, a bar musulunci, yanzu kuma a komo sai abin da kai ka ga dama ka ba da ka ba ma'ana. Wannan ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Sunna tsararra ce kamar yadda Ƙur'ani shi ke tsararri. Allah ka shirya da mu akan daidai. Kace mi gaba.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Kul, ka ce musu, wato nan ne ko? Qul in kanat lakum ad-darul akhirat inda Allah khalisa. Na'am, wato ka ce in gidan lahira tabbas ya zama a gare ku khalisa, keɓance. Kaga nan bata zama khalisa tsarkake ba, ko da yake in ka so kana iya ka karkata ma'ana tsarkake ta koma zuwa keɓance, amma hassa ake nufi da ita. Min dunin nasi, kuma bayan mutane. Ma'ana suna cewa ai su kaɗai adda gidan lahira, sauran mutane duk 'yan wuta ne, in ji Yahudawa. To ka ce inda gaske ne, in gidan lahira kuke da shi khalisatan keɓance min dunin nasi, banda sauran mutane, in gaskiya ne, fatamannawul mauta, ku yi gurin mutuwa. Tunda na san aljanna zani, to tsoron me nake ma mutuwa? Ko can abin da yasa kake ta tsoro, ba tsoron ne ka mutu ka zo kana da laifuka ka faɗa cikin matsala ba? To ka gani, su dan tsananin sun san ba su da gaskiya, sun yi kowa tsoron mutuwa, sun yi kowa tsoron mutuwa. Fatamannawul mauta, ku yi gurin mutuwa, in kuntum sadiqina, in dai masu gaskiya kuke. Sai Allah ba da amsa ce walan yatamannawnahu abada, har abada ba za su taɓa gurin mutuwa ba. Dan me? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka gabatar na mugun aiki. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da wa'annan azzaluman. Dan haka qul lahum in kanat lakum ad-darul akhirah, kace musu in dai gidan lahira kuke da shi, ai aljanna, inda Allahi, a wurin Allah, khalisa wata khassa, keɓance, min dunin nasu, banda sauran mutane, kama za'amtum, kama yadda kuke raye ce, fatamanna wal mauta, kuyi gurin mutuwa, in kuntum sadiqina, in dai masu gaskiya kuke. Ta'allaka bi tamannau sharɗani, shar'i biyu sun ratayu ga tamannau. Wato na biyu kaidi ne ga, wato na farko kaidi ne ga na biyu. Kenan in dai gaskiya ne kuke da aljanna, to kuyi gurin mutuwa. Ai in sadaqatum fi za'amikum annaha lakum, in dai kun tabbata cewa kuke da aljanna, to ku zaɓi rayuwar lahira akan ta duniya. Sannan kuma wal muwassil ilaiha al mautu, tsoron mutuwa ya bar raba ku da ita. Ai abin da ke sadar da ku zuwa ga ita, ita ce mutuwa, ku yi burinta. Sai baka amsa ya ce walan yatamannawnahu abadan, har abada wato ba za su iya gurin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar, min kufurihim, na kafircinsu, laihuhukan da suka yi, daga ciki akwai kafirta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan almustalzim mai ƙaryatawa ne li kazibihim, ga ƙaryarsu, ai mai luzumtawa ne ga ƙaryarsu kai. Almustalzimu li kazibihim, mai luzumtawa ne ga ƙaryarsu. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne ga azzaluman nan, alkafirina, kafiran nan, fa yujazihim, saboda haka mai yi musu sakamako ne ga abin da suka aikata. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر
Tajidannahum, ya ce wallahi zaka same su, ahrasan nasu, su an mahi kwaɗan mutane, ai duk sun yi mutane kwaɗayi, ala hayatin, ga son rayuwa ko ma wace iri. Wa min allazina ashraku, sun yi ma daga waɗanda suke mushrikai, sun yi mushrikai son rayuwa, saboda su ya wadda ahaduhum, ɗayansu yana gurin ina ma lauyu ammaru, ina ma da araya shi alfa sana, shekara 1000, ina ma da araya shi shekara 1000. To ko an raya ka shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azab, ba su nisan tashi daga azaba. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Ba haka wani malami ya ce ba? Ko da an barka duniyan nan ka shekara 1000, aka karo ma wasu shekara 1000, sai dai an yi shekara, sai an yi wata ranar da zaka tafi kabari, in dai duniya ce ake ciki. Saboda haka ko sun shekara 1000, ko an raya su shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azab, wannan ba zai taɓa nisantar da su ba daga azaba, an yi amma daga kaddarawa ko an raya su. Ba a mayi bale ko da ba a mayi ga kaddarawa ko da an yi, bale ma ba a yi. Wallahu basirun bima ya'malu, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Yace wala tajidannahum, wallahi zaka same su, lamul qasami wal khitabu lin nabi, magana nan da annabi ake sallallahu alaihi wasallama, aw li kulli qari'in salihin lil fahmi, ko ga duk wani mai karatu wanda adda wato abin nan gyararren wato salihin lil fahmi, mai fahimta ta ƙwarai. To zaka same su kenan a harsan nasu mahi kwaɗan mutane ala hayatin, ga rayuwa. Wa huwa ablagu min qawlihi walan yatamannawnahu abadan. Mutumin da yana da tsananin kwaɗai ga rayuwa, kaga ya zama nesa ga a ce shi gurin mutuwa har abada. Rayuwar ma tsananin kwaɗanta shi kai, kaga zama nesa ga gurin mutuwa ne. Ya'ani annahum ashaddun nasu harsan, ana nuhin su ne mahi tsananin mutane kwaɗai alal hayati, ga rayuwa. Ziyadatin ala adami tamannal maut, kaga ya zama ƙari akan rishin gurin mutuwa. An kawo wa nakaral hayat, sai yayi nikira ga rayuwa, wato aka nakara ita rayuwa, aka yi mata tankiri da a nuna ma kowace irin ma rayuwa ba su ma damu ta ƙwarai bace ko ba ta ƙwarai bace. Dalalatun ala annahu la yubali bi nau'iha, abin da zai nuna maka bai ma damu da nau'in rayuwar ba, mahamuda aw mazamuma, rayuwar irin ta yabo ko irin ta zargi, shi dai ya rayu dai kawai. Bal ya tamanna husuluha wa duliha faqat, yana gurin ta dai ya same ta dai ta yi tsawo kadai. Wa aharasa, ya hi kwaɗai, min allazina asharaku, daga wanda suke mushrikai, munkirina lil ba'as alaiha, wato masu musun tashi, wato ya hi su tsananin kwaɗai ga rayuwa. Li'ilmihim, dan sanin su, bi anna masirahum nar, sun san makomar su wuta, sun san ba su yi abin ƙwarai ba. Dunal mushrikin, su mushrikai ba sun jahilci lahira ne, ba su yi imani ba da akwai lahira. Li'inkarihim lahu, dan musun su ga akwai ma lahira. Yawaddu, su ɗayansu, su yahudu, ya tamanna ahaduhum, ɗayansu guri yake, law yu'ammaru, ina ma da araya shi, alfa sana, shekara 1000, masdariya ce lauɗin nan, ai an yu'ammara, ina ma da araya shi, wato ko da araya shi shekara 1000. Sai ce wa mahu, ai sha'anin yadda shike, wannan raya shi har sau 1000 ba abu ne bi muzahzihihi ba, ba abu ne da zai mubu'adahu ba, da zai nisanta shi ba, min al'azabi, daga azabar wuta, an yi ammara, ko da an raya shi kenan, wato nisanta shi ga tsawon shekaru, ita rayuwa ko ta yi tsawo, komi ta daɗe, to sai dai ya kai inda zai shiga wutar. Wasa'il zalika ta'amir, mai roƙon wagga irin rayuwa to ya san cewa la yuzahzihi min al-maut, ba ta nisan tashi dai daga mutuwa, wal luhuqi azab Allah, da haɗuwa da azab Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa. Bil ya'u wat ta'u, wato ana cewa bima ta'maluna kenan. Fayujazihim, zai saka musu, ko kuma fayujazikum, ku ahlul kitabi can su Allah sa duk ba mu da su. To abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, inda mun ka kuskure to Allah ka yahi kurakuran mu. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka karɓa ibadodin mu. Ya Allah, yadda muka taru wannan wuri, Allah muna tawassuli da haɗuwar mu wannan, Allah ka biya buƙatun mu na alkhairi, Allah ka karɓa ibadodin mu.
Allah ka gafarta kurakuranmu, ka yi gafara ga marigayenmu. Allah muna roƙonka ka gyara halayen matasanmu, Allah ka gyara ɗabi'un matasanmu, Allah ka shirya da su. Wanda bai da aikin yi Allah ka bashi, wanda adda Allah ka tsare mana shi yayi aikin. Allah ka shirya mu baki ɗaya, Allah ka zauna mu da ƙasar mu lamai lafiya, Allah ka arzuta mu da zama lafiya, ka cika mana da imani. Marigayen mu Allah kai musu gafara. Wannan Ramadan Allah muna roƙonka Allah ka albarkace mu. Wannan azumi Allah muna roƙonka ya Allah ka sa mu yi shi lahiya, mu ƙare shi lahiya yadda muka fare shi lahiya. Allah ka karɓa mana, Allah ka biya buƙatunmu. Sauran 'yan uwa masu taimakawa bisan wannan ayyuka na musulunci, Allah muna roƙo Allah ka taimake su, Allah ka biya buƙatunsu, Allah ka saka muna da alkhairi baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Allah ran mu ƙara addu'a, ba Allah ran mu ƙara mana addu'a.